Eh, bayana da. Ba na fasta.
Ba kin ce koma za ki yi ba? Kika ce za ki koma.
Ƙarya nake maka.
Za ki tafi ki banni.
Ƙarya ne. Mutuwa zan yi.
Ba za ki mutu ba.
Wallahi bayana.
Wata gaskiya ta fito akan budurwar da tsiraicinta ya fita.
Fa ashe wai magana auren yarinyar can ne ya tashi, shi sa wannan videos din suka fito. Ta rabu da shi wanda ya mata bidiyon ne biyo bayan da ya ce shi ba zai aure ta ba. Biyo bayan da ta watsar da shi ta samu mijin aure, ana magana auren ta fa sai videos din suka ƙara fitowa.
Shi abin da yake yi kenan, zai gama abin da yake da ke, zai sha alwashin ba za ki aure ba. Da zarar an ce kin samu mijin aure, to zai fito da nashi ɗabi'un, ya ce miki ya miki bidiyo, ya tura wa wani naki, sannan ya fara yaɗa shi a duniya. Wannan mutumin da kuke gani annoba ne zaman shi a raye a cikin al'umma.
Bidiyon da ka fitar domin ka hana auren wannan yarinyar saboda ka ji cewa za ta yi aure ta samu wanda yake santa. Abin da kai gaskiya wannan kuskure ne.
Ba wani magana auren yarinyar nan da ya taso. Wallahi wallahi ita kanta yarinyar sai da cousin nata, cousin nata, cousin sister nata budurwa ta ne. Ita kanta yarinyar sai da cousin sister nata ta yi min forwarding din voice ɗinta. Ba wani aurenta da ya taso, kawai dai bidiyo ya ƙwace ne, kuma ta hannun yarinyar ya ƙwace. Shi yayi bidiyon, tabbas shi yayi bidiyon shekara ɗaya baya. Ya tura mata bidiyon fatin 2025 watan March. Ta kalli bidiyo ta goge shi, amma iya cikin trash ɗinta. Dan makarantar sai karɓo ta, ya san password ɗinta, ya je ga bidiyo a cikin trash, ya tura. Aka yi kakani kayi ya mutu ya sai an bashi 200,000 zai goge bidiyo. Har ta CID aka je wannan lokacin, waya mutu ya rai ya magana ne ta mutu. Kawai sai bidiyo ya ƙara barkewa jiya. Wanda kuma yake ganin kamar cewa wai gayan nan ya zalunce ta da ya mata bidiyo. Da Allah ina Hafiz Fulani, ina Sultan JGN, akwai wani daɗi wanda in rigima ta barke a TikTok ɗin nan shi yake sulhuntawa. Ni mutum a cikin su wani ya min DM, zan tura mai asalin bidiyon, zan tura mai wani daga cikin bidiyon da suka yi junansu, suna mu'amala, suna mu'amalanta junansu, wanda ita ta yi mai bidiyon da kanta, da kanta ta yi mai bidiyo, ta yi mai bidiyo, ya yi mata bidiyo, ta yi mai bidiyo, ya yi mata bidiyo. Ni bidiyon iya wayata, na gaya ma bidiyon nan ganin ido na ƙwaya 10, ƙwaya 12, billahi lazim huwa rama da na kalla. Jama'a ku yi wannan gayan fa, abin da ka gane nake so ni ku fahimta a dangane da wannan case ɗin fitar bidiyon. Shi kawai a tabbatar da fafa shi ya fitar da wannan bidiyon ba. Sannan kuma kamar yadda suke ganin cewa wai ya zalunce ta, yana mu'amalar ta waya mutu a rai. I zama da iya so ka gane, ni ina so a fahimci cewa ta mu'amalance shi, ya mu'amalance ta.
Wato muna kiran gaggawa wa ma hukumar kare mutuncin ɗan adam da su gaggauta ɗaukan mataki akan wannan tsinannen da ya ci mutuncin wannan yarinyar, ya tozarta ta a idon duniya, domin dukkanin alamu sun nuna cewar a lokacin da ya yi wa wannan yarinyar wannan cin mutuncin da tozarcin ba ta cikin hayyacinta, domin yarinyar nan ba yarinya bace wadda aka santa a social media, ba yarinya bace wacce ta saba posting ire-iren na wani abun na nuna wani tsiraicinta ko wani ɓangare a jikinta. To wannan alama ce wacce take nuna cewar ya yi amfani da wani abu wajen kawar da hankalin wannan yarinyan da ya mata wannan wulakancin, ya tozarta ta, ya ci mutuncinta a idon duniya, inda ya yada tsiraicinta a lokacin da yake amfani da ita.
Hisba za ta sa a kama shi ko Hisba ta kama shi wai fa? Idan ma Hisba ta kama shi inda gaske ne. Ni Hisba duk hukuncin da za ta yi masa, wallahi ni ba burge ni za ta yi ba, in dai ba tsirara ta yi masa ba aka yi bidiyonsa aka watsa a duniya.
Wannan yarinyar da ake ta posting akan tsirecinta ya hita. In duk laihi gaba ɗaya suna da laihi, da ita da wanda ya saki bidiyon gaba ɗaya suna da laihi, amma laihi ne da ya saki bidiyon ya yi yawa, saboda shi ya assasa duk bala'in da za ta shiga yanzu.
Ai da ma kowa ha mota kwaɗayi ƙarshen shi tashar wahala. Gashi nan kin je kin saki jiki, Allah ɗaya ya san ko nawa ya baki.
Kuma saboda wulaƙanci, ku duba ku ga yadda ike mata, tana roƙonsa arziki. Ashe mutsiyaci asararre ya koma gefe ya dasa kyamara ina ɗaukarta, tana roƙonsa arziki, ya nema ta wulaƙanci, ina wulaƙanta tsiraitinta.
Tun farko me kai ta hotel? Mu a Kano, in dai yarinya budurwa ta je hotel ta bi saurayi, kawai a iska ce. Babu wani dalili a Kano da zai kai budurwa hotel ba iskanci ba. A Kano mun yadda da haka, kawai mun yadda. Mostly da 'yan Kaduna da 'yan Plateau, 'yan Jos, su sun ɗau zuwa hotel Da wani harkan iskanci cewa matsayin wayewa. Ta ya saurayin da ya kashe kuɗin mota daga Kano ya je Kaduna amma ya kasa zuwa gidan iyayenki? Me zai hana shi zuwa gidan iyayenki? Wani aure ake haɗawa a hotel idan ba iskanci ba? Mostly irin wannan abin yana faruwa da yan Plateau da yan Kaduna suna ɗaukar kansa a matsayin wayayyu, amma mugun gidadawa ne ta wannan fannin. Akwai mutane masu hankali a cikinsu, amma wasu daga cikinsu mugayen gidadawa ne waɗanda suke ɗaukan cewa wai wayewa da iskanci, wai iskanci shine wayewa. Iskanci kwata-kwata ba shine wayewa ba. Yanzu wannan waye gari ya waya, me gari ya waya, me ya kai ki hotel? Wanda zai aure ki, me zai kai ki hotel? Waye ce ki je hotel? Ta ya zai aure ki zai je ki je zauna a hotel ki je ya zai gidanku mana idan tsakanin da Allah ne.
Wallahi ko ɗaya ni ban ga laifin Daddy ba. Bari in gaya muku dalili. Mistake an riga an yi shi, an yi shi, amma gurin fitar da bidiyo ba sa halewar Daddy. Abin da yasa na ce ba sa halewa hannunsa, shi Daddy da ya mata bidiyo sai ya tura mata abinta a wayarta. Ita kuma ta bar bidiyo a wayarta, aka zo aka yaudare ta, aka cire mata bidiyo a cikin waya bata sani ba, aka zo aka yi posting din shi a duniya, kowa ya ga abin da yake faruwa. Faɗa mun, in dai ɓangaren fitar da bidiyo ne, wa yake da laifi? Yes, na ji Daddy ya yi laifi, ya yi laifi, an aikata abin da ba shi kenan ba, amma gurin fitar da bidiyon fa, bidiyon fa shekarar shi ɗaya har da wasu watanni ma da yawa a kai fa. Bidiyon da yin sa ba fa sabon bidiyo ba ne ba.
Masu ganin laifin wannan yarinyar akan abin da ya faru ko da yawan kuwa waye ne, jahilai ne. Na ga wasu har fitowa suke suna ai laifinta ne, wa ya kai ta, me yau ya mutu wa ya dawo. Shin kun san irin kalaman da wannan bawan Allah ya yi amfani da su wajen ribatarta? Shin kun san irin lokacin da ya ɓata yana bibiyarta don ya ɓata mata rayuwarta? Kun san iya adadin lokacin da ya ɓata yana irin wannan abun? Ya kamata mu zama masu tunani.
Ya Ubangiji, ya Allah, duk wanda ya ci mutuncin wata ya nuna tsiraicinta, Allah Ubangiji ka bara sa'a a nuna mana na babar sama kallami shi yarin dan mai cin uwarsa. Me riba ka ɗauko tsirecin wata ka ɗora a TikTok? Kai ma baka san jibiya za a ma babar ku ba. Tana wanka zai je wani ya ɗauka ta huji ya ɗauke ta ya ɗora ma duniya a kawo mi sharing dan mai cin uwarka. Wayanda ba ku san darajar 'ya'ya mace ba, wai he ka ɗauki bidiyon mace tsirara ka ɗora ma duniya. Wannan wani irin lalacewa ce da irin asara. Wallahi tallahi duk mai wannan abun ba zai taɓa gamawa da duniya lafiya ba dan mai cin uwarsa.
Akwai wata sananniyar addu'a kuma fitacciyar addu'a wanda kusan kowa a ƙasar Hausa ya san wannan addu'ar kuma kusan kowa yana yin ta. Wato Allah ya kare mu mugun ji, mugun gani, tsautsayi da asara, Allah ya kare mu. Wannan addu'ar ana yawan yin ta a ƙasar Hausa. To amma dai a wannan karan wani muhimmin al'amari ya faru wanda a iya kiran shi tsautsayi ko a kira shi ganganci ko kuma a kira shi da azal. Ta wata Hausar ma a iya kiran shi da mummunar ƙaddara. Al'amarin wannan budurwa na bidiyon tsiraicinta da ya fita tare da ita da wani saurayi ya girgiza duniya, ya sa mutane tunani da jimami, ya sa mutane alhini, wasu da dama ma sun yi kuka sun zubar da hawaye akan wannan abu da ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu bari mu saka muku sautin murya na wannan budurwa tare da saurayin nata, wato sautin muryarsu a daidai lokacin da suke tsaka da aikata wannan mummunan aiki na zina, wa iyazu billah.
To.
Na ce maka tsaya.
In tsaya.
Da ka yaga ni ne.
Ba zan yaga ki ba. Wallahi ba zan yaga ki ba. Ki bari in shiga.
Tsaya.
In tsaya. Ni fa na faɗa miki yau ba hutu fa.
Babu ruwa a wurin ne.
Ba hutu yau.
Ba ruwa a wurin ne, tsaya ka ji.
In tsaya. Na tsaya.
Tsaya. To ka cire ni ai. Na tsaya tsaya. Wayyo Allah na. Wayyo Allah na.
Position yourself well. Good.
Au. Ka gani na ce maka babu ruwa ne a ciki. Ya ƙare.
Ruwanki ya ƙare. Za a samu wani. Za a yi producing ɗin wani.
Au. Wallahi za ka yaga ni Allah. Ka tsaya. Ka tsaya da
To gashi na ai kaɗan kaɗan nake miki.
Wayyo.
Amma yau na faɗa miki yau sai na miki hukunci.
Hukunci me na maka?
Yau sai na miki hukunci.
Me na maka? Me na maka? Daddy?
Mama?
Au. Daddy?
Mama?
Abu na anan.
A nan? To ko shiga ban gama yi ba.
Ai na ɗazu ne da kai ta ba.
Ha ba.
Waya! Wayo, Daddy, bayana wallahi.
Bayan ki?
Eh, bayana da. Ba na fasta.
Ba kin ce koma za ki yi ba? Kika ce za ki koma.
Ƙarya nake maka.
Za ki tafi ki banni.
Ƙarya nake yi.
Za ki tafi ki banni.
Daddy, kashe ni ne za ka yi wallahi. Ba zan iya ba. Bayana, Daddy, bayana da Allah. Bayana, mutuwa zan yi.
Ba za ki mutu ba.
Wallahi bayana, ƙashin bayana. Daddy, kaka min na ɗazu, kaka min irin na ɗazu, kaka min irin na ɗazu. Daddy, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wayyo, mama na, baba na, Daddy.
Mamanki.
Daddy, a'a. Wayyo, Daddy. Daddy. Babana. Wai, wai. Ka tsaya, baby, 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 ka tsaya, wallahi mutuwa zan yi, ka tsaya, dan Allah ka bari, dan Allah ka bari ni, dan Allah, dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi mutuwa zan yi, mutuwa zan yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wannan al'amari bai yi daɗi ba, domin wannan ɗanyen aikin da suka aikata yana ƙunshe da manyan laifuka gunduma-gunduma. Na farko, ita kanta zinar ma, saboda tsabagen muninta, Allah ba cewa yayi kar a aikata ba, a'a, cewa yayi kar ma a kusance ta gaba ɗaya. Tunda dai ai sai ma ka kusanci abu tukunna, sannan za a yi maganar aikatawa. To ita zina idan ka kusance ta, ko da ma baka aikata ta ba, to ka yi babban zunubi, ka saɓa wa Allah. Tunda Allah ya umarni ƙarara a cikin Alƙur'ani mai girma cewa kar a kusance ta. To ƙaton laifi na farko shine wannan bawan Allah da shi da wannan baiwar Allah sun kusanci zina. Sannan gundume mai laifi na biyu, bayan sun kusanci zinar sai kuma suka aikata ta. Waɗannan su ne mafiya girman zunubai a ƙarƙashin wannan al'amari. Kuma koma dai menene, yanayi ya nuna alamar cewa wannan budurwa da yaddarta da amincewarta suka aikata wannan zina tare da saurayin nata. Ma'ana dai da alama da sa hannunta da amincewarta aka aikata wannan zina, kamar yadda shi ma saurayin da sa hannunsa da amincewarsa aka aikata wannan zina. To yanzu dai wannan magana rankatakaf ɗinta tana ƙarƙashin kulawar hukuma, sai dai kasancewar a lokacin da suke aikata zinar wani suna ya fito daga bakinsu, wato Daddy, wanda hakan ya sa wasu suka yi ca a kan fitaccen ɗan TikTok ɗin nan, wato Daddy Yuni, kan cewa shi ne wannan Daddy da ake kira a cikin bidiyon, wanda a dalilin haka Daddy Yuni ya fito cikin gaggawa har tuntuɓe yake yi a hanya, inda ya fito ya wanke kansa ya kuma kare kansa daga wancan zargi da ake yi cewa shi ne, wato shi ne ya aikata wa wannan budurwa wannan abu da aka aikata mata.
Daddy da ake ta kira a cikin wannan bidiyo, na ga mutane da yawa suna mini sharing, suna cewa Daddy ya aka yi haka? Jama'a, ba ni Daddyn ba ne. Wannan hoto da kuke gani lallai shi ne Daddyn da ake kira a wannan bidiyo. Jama'a, ga asalin yadda labarin ya kaya. Wannan bidiyo da kuke gani yake yawo ba sabo ba ne, tsohon bidiyo ne kuma ya kai shekara guda da faruwa. Na naɗi bayanan ne a fejin Asalafi a Facebook. Wannan yarinya ce da ta haɗu da saurayi a social media wanda ya karanta mata cewa yana so zai aure ta. Soyayya yayi ƙarfi, soyayya yayi nisa, suka fahimci juna, wanda a cikin soyayyan har ya yaudare ta ya fara mu'amala da ita. Cikin wannan mu'amala da yake yi da ita, sai ya koma bayan sun sake da juna, sai yana musu bidiyo a duk lokacin da za su mu'amalanci juna. Wannan bidiyo da yake yi ashe ba gogewa yake ba, yana ajiyewa a wayansa. Bayan shekara guda koko bayan wa'insu lokuta, sai ta bijiro mishi da maganar aure, sai ya ce ni ba zan aure ki ba. Ganin gaya mata haka ke da wuya, sai ranta ya ɓaci, ta ce to ta rabu da shi. Bayan sun rabu, ya ɗau hanyarsa, ta ɗau hanyarta. Daga ƙarshe bayan wa'insu tsawon lokaci sai ta samu mijin aure. Ya ji labarin cewa za ta yi aure, sai ya tura mata wannan bidiyon a WhatsApp. Ya ce na ji an ce za ki yi aure. In kika ce za ki yi aure, ni ko zan saki wannan bidiyo wa duniya. Ta shiga damuwa da ruɗani, wadda kasancewar hakan ke da wuya, magana ya koma.
Ana kusu-kusu ta ƙasa har labari ya je bakin wanda za ta aura. Mijin da ya ji sai ce, to wannan ba matsala ba ne, in har bidiyo ba za ta yi yawo duniya ta gani ba, ni zan iya aurenta a haka. Still aka ci gaba da shirye-shiryen aure, sai ya rage saura wata guda a yi auren. Daga nan sai wannan gaye da ake kira Dadi, da ya tabbatar lalle za a yi auren, sai ya fara sakan wannan bidiyo ta riƙa yawo a social media. Wanda dalilin haka bidiyon ta yawata, ta shiga duniya, ta shiga WhatsApp, ta shiga group, ta je gurinka, ta je gurinki, har ta zo gurina. Mutane suna ta ƙalubalantar yarinyar tare da tsine mata albarka. Kuskure ta yi kuskure, babu wanda zai goyi bayanta, amma mu ɗauka a matsayin ƙaddarar ta ce, kuma kuskure ta yi shi. Ga chatting ɗinta inda take kuka, take da ta sani, har tana jin za ta kashe kanta. Tare da roƙon ‘yar uwarta cewa ta roƙon mata ‘yan uwanta tare da danginta su yafe mata domin ta ɓata musu sunan zuriya. Lallai yana da kyau hukuma ta ɗauki mataki akan ire-iren wannan abin da samare suke yi wa mata, da kuma wa'yansu matan da suke yi wa wa'yansu samaran. Ku kuma mata da matasa, wannan ya zamto muku izina, domin ba yau aka fara gaya muku ba, an sha gaya muku hakan. Wa'yansu suna fadawa cikin wannan tarko. Duk da ma nata tsoho ne ba sabo ba, amma yana da kyau kowa ya wa kansa karatun ta nutsu. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu cika da imani.